Allah, in sujjada sujjada, in haka dai sai ga ɗa yana tashi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Busiri yake faɗa: alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. Ya saba da wato ibada da halwa da haka nan dai tun yana yaro. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wa zalika wa gayatuha wa zalika gayatu fit ta'zimi.
Amin.
Sannan mu dinga tunawa da zikruhu fil kutubi samaniyatil qadimati, ambatan manzon Allah da Allah yayi a cikin littattafai da daddu na wanda suka gabatu na sama, kamar Attaura da Injila da Zubura, wa mubaya'atil anbiya lahu, da mubaya'ar annabawa gare shi, qabla wujudihi, tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi amrillahi, wato da to zuwan wato annabawa albishir a Aminatu tare da umarnin Allah. Allah ne ya sa su su dinga yin albishir, su dinga zuwa wajen Aminatu a mafarki suna yi mata albishir. To kai ma idan ka shirya wa duk wani ɗanka, wani abokinka mai tsarkakakkiyar zuciya zai dinga gaya maka: "Kai karo, anya kuma matarka nan ba wani gawurtaccen bawa Allah za ta aiko mana ba? Ni fa na ga kaza, na ga kaza." To haka kai ma za ka dinga samun albishir. Ita ma wani lokaci sai wata ƙawarta ta dinga yin mafarkin: "Ni fa na ga kamar ki haifi ya mai kama kaza, ko ki haifi ya mai kama kaza." Ina fata ana ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Shehu Allah ƙara masa yarda, yana cewa da kuma furcin dabbobi da duwar watsai da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira daga Makka yana Madina, yana cewa: "Inni la a'rifu hajaran, wallahi na san wani dutse bi Makka, a Makka, kana yusallimu alayya, ya kasance yana yi mini sallama." Ma'ana tun annabi yana shekarun yarinta, annabi ya kiyaye wasu duwarwatsai wanda suke ce masa: "Assalamu alaika ya Rasulallah." To abin tambaya nan, malaman sira suka ce, idan manzon Allah bai manta dutsen da yake masa sallama a Makka tun yana wancan shekarun ba, kana tsammanin manzon Allah zai manta ka a Azare kana yabansa, kana yi masa salati dare da rana, zai manta ka ranar kiyama?
Ina, ba zai yi ba.
Na?
A'a.
Ba zai manta ka ba.
Insha Allah.
To idan kuma annabi ba zai manta ka ba, to ya zama kai ma wajibi kar ka manta da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala, Shehu Allah ƙara masa yarda, yana cewa da kuma wato sanin wato fircin dabbobi da duwarwatsai da gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya afku na ayoyi da abubuwa na keta al'ada kusa da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar halakar da ashabul fili, kamar kafewar ruwa ta ruwan sawata wasa a sawata an gano duhairatuha, da kuma mutuwar wuta wanda ake bauta mata shekara 1000, wanda wayannan abubuwan suna gwada mana annabin tauhidi ya yi kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, shau Allah ƙara masa yarda, yana cewa da kuma sanin faruwar manzon Allah tun da shekaru daga shekarunsa na yarinta, kamar yadda muka faɗa, har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama matashi ɗan shekara 8, ɗan shekara 12. Kana tunanin wannan, kana ɗabbaka surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa a cikin halayenka da ayyukanka. Kai wa hasani suratihi, da kyan surarsa da ɗabi'arsa, da kuma albin da Allah yake bacci manzon Allah, da yi wa salati da Allah yake masa, da salatin da mala'iku suke masa, da salatin da mu'minai suke masa ila yawmil qiyamati, ya zuwa ranar alƙiyama. Misali, ko kullum ka dinga tunani, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifishi dukkan halitta. Allah da girmansa yake cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu", Allah da mala'ikunsa, bai ce sun yi salati ba, ya ce suna salati.
A bisa ga annabi. Ya ku wanda ku imani da Allah, ku yi salati a gare shi, ku miƙa masa wuya, miƙa, wa sallimu taslima. Sannan wa du'a'ihi bi tahliyati, da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da ƙawatawa da kinaya, kamar ya kai wannan babban manzo, ya kai wannan babban annabi, saɓanin sauran annabawa. Allah ya kira Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Adamu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawuda. Shehu ya ce amma Alƙur'ani babu ya Muhammadu ko ya Ahmadu kai tsaye, babu. Shehu ya ce eh, Allah ya ambace shi da sunansa don a san siffar, a san shi da abin da zai rabe shi tsakaninsa da waninsa, kamar yadda Allah ke cewa Muhammadun, amma wani Muhammadu? Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyina. Fa huwa Abdullahi haqqan, an bawan Allah ne haƙiƙa. Wa ikhtara Allah ta'ala ta'zimahu, Allah ya zaɓi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanarwa gare mu. Saboda haka fa bi ta'zimihi, da girmama annabi ne, ta'zimu dinihi, girmama addininsa. Wa zalika, girmama addinin annabi kuwa yana hukunta misalta abin da Allah ya umarni da hani da abin da Allah ya hana. Aha, wa bihaza, da wannan abin da na faɗa ne, in ji Shekul Islam, nazdadu mahabbatan, za mu ƙara soyayya akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara sonsa a bisa, wato nazdadu mahabbatan ala mahabbatin fihi, wato soyayya akan soyayyar soyayya cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa mahabbatu, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min asbabis sa'adati, yana daga manya-manyan dalilan samun sa'ada a lahira. Saboda dalilin abin da annabi yake cewa almar'u ma'a, na? Almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Sai yake wa hazihi taharrukatu, wannan motsi da muke yi na maulidi, min khidmatihi, nau'un min khidmatihi, nau'i ne daga cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hidimar manzon Allah kuma sa'ada ne ta duniya da lahira. Yace kai da yawa wannan hidima ta manzon Allah, wato ta wannan hidima ta maulidi wanda asalinta soyayya ne, da yawa ma za ta yi tasiri ta gadar wa mutum ganin manzon Allah a mafarki. Ganin manzon Allah a mafarki kuma kamar ganinsa ne a bayyane. Ya ce kai ko da ba mu ga manzon Allah a mafarki ba in mun yi maulidi. Ya ce to ai ko ba mu yi mafarki annabi ba, to ai mun jiyar da kunnuwanmu daɗi da jin kyawawan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za su wajabta mana koyi da manzon Allah, mu yafewa wanda ya hana mu, fada abu an manzala mana, mu yafe wanda ya zalunce mu, aha, mu sadar da zumuncin wanda ya yanke mana, mu bawa wanda ya hana mu. Wannan bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yace Allah tabaraka ta'ala na cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah. Shehu yana cewa kaza, haka nan nunfiqu malana, muna ciyar da dukiyarmu, muna ciyar da mayunwata, muna ba da abinci a baƙi, muna tufatar da huntaye, muna taimakon ma'abota buƙata da matalauta. Duk wannan muna yi ne a cikin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah yake gaya mana halin manzon Allah: qul hazihi sabiliya ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sannan wa nuhazziru, Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yarda, ya ce a wajen maulidin manzon Allah kuma, wato nuhazzaru, muna kiyaye kanmu da min kulli muhdasatin, daga dukkan wata abar farawa, tumitu sunnata, wanda take kashe sunnar manzon Allah. Wato wahiya ma'ana bid'atu dalalati, ita ce ma'anan bid'a wacce ta tabbata da yake cewa kullu bid'atin dalala.
Wa na'muru, muna umarni, muna hani ga barin mummunan aiki dan Allah, ko muna yin imani da Allah, muna kauda kai ga barin jahilai. Wato wa natasamamu, Shehu ya ce ko muna kunnen uwar shegu ga barin zantukan masu yi mana ƙarya da ƙage da danganta mana abubuwan da ake danganta mana. Misali, yanzu misali abubuwan da ake ta kururuwa na ta faruwa a Kano, wani ya yi kaza Annabi sallallahu alaihi wasallama, lamari ya bayyana. Ana so a gano cewa waɗanda suke wayannan abubuwa wayansu mutane ne wanda dama sun gaji ƙin Shehu Ibrahim, sun gaji ƙin Tijjaniya. Saboda haka kullum idan watan maulidin Shehu ya zo, sai sun hayi wayansu mutane sun shirya irin wannan abubuwan nan don a dangana wa Shehu wani abu wanda ya kama wanda yanayin yana ƙaryata abin. Misali, zan yi tawaye. Duk wanda ya bi manzon Allah a duniya, an tara yabon da aka yi wa manzon Allah tun daga zamanin sahabbai har ya zuwa zamanin Shehu Ibrahim. An tara baitotinsu gaba ɗaya. Baitocin da Shehu ya yi a kan Annabi ya fi nasu gaba ɗaya, ya haɗa nasu ya ƙara. Yanzu mai wannan baitocin za a iya samun wanda yake da alaƙa da shi wanda zai soki Annabi?
Babu.
Zai yiwu?
A'a. Shehu.
Na? A ce wani mutum son Shehu yake yi, wanda shehun nasa ya yi fice wajen so da yabon Annabi fiye da kowa. A ce wani ya fito wanda zai yi wani abu wanda zai shafi martabar Annabi, sannan a ce wannan abun daga jikin na Shehu ya fito? Na?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. To amma wannan abin Shehu zai ba da amsa a cikin wannan karatun da muke muji, abin zai yi tasiri ko ba zai yi ba. Allah ya ƙara wa Shehu yarda.
Amin.
Shehu yana cewa, wa natasamamu, muna kunnen uwar shegu, muna zama kurame daga ƙagen mai ƙage a cikinmu. Sannan muna jurewa cutarwar halitta, domin wanda ya man taƙawwala fi kullina, wanda ya ƙagi ƙarya ya dangana mana mu mutanen Shehu gaba ɗayanmu, ko ya ware waɗansu ya dangana musu wani abu, ɗayan biyu ne. Shehu ya ce, imma an yu'ibana bi shay'in, ko ya aibata mu da wani abu, abin da ya aibata mu da shi, wa huwa sadiqun, lalle ya yi gaskiya, to fi ma yaqulu, a cikin abin da yake faɗa, lalle sai mu ji cewa eh, abin da wane yake faɗa laifinmu ne, fa nastaghfirullah, mu nemi gafaran Allah, wa natubu ila Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu sakankance kuma, wa natahaqqaqu, cewa innahu, cewa shi Allah, satara alaina aksara mimma ta'awwala bihil muta'awwilu. Ai Allah ma ya rufe mana asiri, ya suturce mu, ya rufa mana asiri, ya rufe laifukanmu fiye da abin da mai faɗan ma ya faɗa. Domin Allah mai gafarta zunubi ne, mai suturce aibi ne, kuma kamala sai Allah dama, na ƙasa kuma siffanmu ne na zati. Shehu Allah ƙara masa yarda ce, ai ba dan ma Allah ya daɗe mu da siffofi na kamalarsa ba, ai da mun zama kamar yadda mai ƙagen yake ƙage. Saboda haka ɗaya kenan. Ya ce wa in abana, idan bai mana ƙarya ya aibata mu bi shay'in, da wani abu mubtaran wanda ƙage ke mana, ya alamullahu, Allah ya san annana bura'a'un minhu, mu kubutattu ne daga abin da yake aibata mu da shi. Ya ce to fa ilmun Allah yakfina, sanin Allah ya san cewa abin da wane yake dangana shi da mu ba aikin mu ba ne, ba siffar mu ba ne, to sanin Allah ya ishe mu ko da duk duniya ta yarda.
Shehu.
Shehu Ya ce wa illa, ya ce idan ko ba haka ba, rashin yadda da wannan, to aiko musiba ne fiye da faɗin mai faɗi. Shehu yake faɗa, ya ce misalin mai dangana wa mutanen Allah, zaɓaɓɓun bayan Allah, yake dangana musu munanan siffofi da munanan maganganu da abubuwan da ba aikinsu ba, yana yin wai don ya ɓata su. To Allah ku yi haƙuri mana yara, na ce minti 10. Shi yana cewa misalin mutanen da suke dangana wa mutanen Allah munanan ayyuka wanda ba siffofinsu ba, wai don ya ɓata su, kamar misali mu ce masu dangana wa Shehu ko mutanen Shehu cewa suna faɗan munanan maganganu tsakaninsu da manzo Allah, uzu billahi, don su ɓata 'yan ɗariƙa ko mutanen Shehu. To Shehu ya ce misalin su kamar mahaukaci da ya tafi Legas, ya je bakin teku ya kyalkyala dariya, ya tsalla fitsari, ya sai na ga yadda za ku yi alwalar taku. Fitsarin zai iya ɓata, zai ɓata ruwan? Shi wace misali na biyu kuma, misalin mutumin da yake dangana wa bayan Allah ko mutanen Shehu.